Mai alfa.
Da farko dai sunana Ibrahim AKA Artist, wanda na saba gabatar muku da wannan shiri Taurarin Ɓoye a duk mako rana irin wannan. A yau ma na zo muku da sabon jarumi, ko kuma na ce dai mawaƙi ne. Zan dai bar ku da shi domin ya muku bayani da kansa. Girma baƙo, a yi wa masu sauraro sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A da farko dai sunana Salisu Ɗan Mama, wanda aka fi sani da SD Mama. A na yau tattaki zuwa cikin wannan kamfani mai suna Taurarin Ɓoye domin in ziyarce su a wannan sati. Na zo ne domin in amsa tambayoyi kamar wanda suka saba yi a duk shekara, awo a dukkan sati, tare da ni da Ibrahim Artist.
To, mai girma Salisu ko Salihu kace ko?
Wanda sani.
Salihu Dan Mama, to ya kun ma ji ya ce gaba ɗaya haka. To, Dan Mama, SD Mama. To a tambayar mu ta farko da za mu ma shine, mawaƙi ne kai ko ɗan fim? Masu sauraro za su zo su ji mawaƙi ne kai ko ɗan fim, domin kusan za a iya cewa tambayoyin da suka fi yawa kenan.
To, ni dai farko asali abin da na fara harkar waƙa.
Waƙa.
Eh, to amma kuma ina jan role idan ya zo. Dan zan iya ce ma harkar industry ban tsaya ɓangare da yawa. Ina facing facing da yawa.
Kai all round ne kai kenan. Gaskiya ne. So mai sauraro zai so ya ji yadda aka tsinci kai a masana'antar Kano.
Gaskiya ne. A taƙaice dai ni dai ina da iyayen gida da yawa a cikin wannan harka, wanda suka ja ni cikin harkar, suka tsinduma ni a ciki gadan-gadan wanda har na kai yanzu.
Ke su suka saka. Gaskiya ne.
Na farko dai na fara wannan harka tun kusan 2010.
Kai ka ce tsohon mawaƙi ne kai.
Ina tsohon ɗan dabaru da yaron mawaƙa.
To Duba da yanayin da ka ɗauka a cikin masana'antar Kano, dole ka san kowace rayuwa akwai ƙalubale. Wani ƙalubale ka fi fuskanta a cikin masana'antar?
Gaskiya ga sanan daban-daban. Akwai wahalhalu wanda muka sha na ɓangaren harkar studio, saboda harkar studio na fara. Na je na zauna a ƙarƙashin wasu, mun karɓi irin wahalhalu irin na yaran studio da wanda ka san dai in mutum yana koyan aiki.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Mun sha irin wannan wahalhalun kuma yanzu haka.
Yanzu kamar wace nasara ka samu? In muka dawo ɓangaren nasara, wasu nasarori ka samu? In ji ƙalubale.
To nasara dai mun same su kala-kala, tunda ta kai ta kawo yanzu a cikin harkar industry, ko ba a san ka ba, ko da wasu daban ba su san ka ba, 'yan ciki sun san ka. Shi ma kuma nasara ne.
Nasara ce.
Yau idan ka san wanda aka sani, shi ma kanshi wani alfarma ne.
Wani alfarma ne.
Dole za a ce kai ma ka taka wani rawar gani sakamakon za ka samu alfarma.
Gaskiya ne. To idan muka koma harka ta waƙa, da wace waƙa ka fara yi a rayuwarka?
Gaskiya waƙar yabo na fara yi.
Ka ce mutumin sha'iri ne kai kenan.
Ina waƙar yabo na fara yi.
To daga nan kuma sai aka tsunduma a waƙar soyayya kenan, ko don ba za mu ce 'yan nanaye ba?
Eh, da na yi waƙar yabo sai na ɗan bada abin baya. Ina zuwa kuma sai na yi waƙar siyasa.
Ok, ka ce mutumin ka sha kuɗi, to yau ba za ka bar gidan nan ba gaskiya, sai ka ajiye mana rabon mu ma.
Da na yi waƙar siyasa. To a shine da na ɗan ga abun yadda aka ɗan samu alheri, sai nake ganin harkar waƙa kamar ta ɗan shiga raina ma in ci gaba kawai.
Ina jin ka. Gaskiya ne.
Sai na fara waƙoƙin soyayya.
Wacce ka fara?
Gwadawa. Wata waƙa guda ɗaya.
Za mu so da Allah ka rera mana ita a nan. A taƙaice, duba da yanayi na lokaci. Kafin lokacin mai cika za mu da sai ka Eh, rera mana ita nake so.
Yanzu zan yi ta haka. To. Yau na cika burina, na samu abar sona. Yau babban burina ne auren ƙauna. Ya ki abar sona, ki tallafa ya ki mura.
Masu sauraro, duka duka a yau a nan ne muka zo ƙarshen wannan shirin tattauna, inda kuka ji mu da shahararren jarumi kuma mawaƙi a masana'antar Hollywood, wato SD Dan Mama. Ku kasance da mu a sati mai zuwa domin ji mu da sabon jarumi ko jarumar da wannan shiri ya ɗauko muku. Ni ne naku Ibrahim aka Atish. Na gode. Assalamu alaikum.